Ya faru ne a nan?
Akuya ce da muke tafi a hanya muka buge ta.
Akuya?
Eh.
Kamar jini nake gani. Duk wannan jinin ya fallasa?
Wani direba da ba a san ko wane ne ba ya kaɗa Baffa ɗan gidan Sanata Mahmud, wanda a sanadiyar hakan yaron ya rasa ranshi. Don haka ake roƙon jama'a, duk wanda ya san direban da ya aikata wannan kisan gillar, ya sanarwa da hukumar 'yan sanda mafi kusa.
Adnan. Shirin kamfanin Kamal International.
Zan gwagwarmaya a kan ki, na san akwai so so soyayya.
Zan gwagwarmaya a kan ka, na san akwai so so soyayya.
Yar gata, kin sacin zuciya, ki nake hari, ki ƙara so da ke din nake. Ki kasance tare da ni, zan baki dukkanin wani labari. Murmushin ki, kin san so nake, sai ku ji babu yaudara tsakanin junan mamaki da soyayya. Oh.
Ka san me nake nufi?
Nawa kake da buƙata?
Ba wani abu nake so ba. Naira miliyan 20 kaɗai nake buƙata da gurin ku. Kun ga shikenan, sai in shiru da bakina.
Sai na gargaɗe ka. Na ce mu tsaya, mu tsaya, gashi kuma yanzu asirin mu ya tonu. Me kake tunani zai faru?
Kin san dai ba zan ajiye kuɗi naira miliyan 20 a gida ba.
Ko menene, za mu yi aikinmu, kuma insha Allahu za mu binciko gaskiyar lamarin.
Amma ka sani, daga yau sai yau, ba ni ba kai har abada.
You are under arrest.
Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca. Yau ina ya kasa ka kansa, tunda fasali shine gini ba zane ba. Adnan.
Na ci alwashin sai na kashe shi, ko da kuwa wannan shi ne abin ƙarshe da zan yi a rayuwata.
Alhakin kisan guda nawa za mu aikata?
Sai yanzu na yadda cewa wannan yarinyar ba ta da hankali ko kaɗan.
Ni fa mutumin nan kallo ɗaya ne masa na ji na tsane shi.
Akwai abin da nake zargi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun san kuɗin farashin awaki ya tashi a kasuwa.
Turƙa shi, yau fa ake yin ta ta ƙare, in baka san gari ba saurari daka. Adnan.
Shiryawa Jabir Umar Zaki.
Na gode da abin da ka min, ba zan kara yadda da kai ba.
A shirye nake da ko nawa ne zan kashe don a gano min wanda ya mun wannan aiki da kuma dalilin da sa in yi.
Kowa ya sai rariya, ai ya san za ta tafka masa babbar asara.
Duk sanda na ido huɗu da kai, wallahi sai na kashe ka.
Na san tuntuni zuciyarka tana ta kitsa maka wannan tunanin.
In kere na yau, zabo na yau, wata za a.
Duk inda na shiga a duniya sai ka bi ni ka kuma kashe. Shi yasa na ce bara tukunna sai na fara kashe ka. Tukunna zan yi amfani da kuɗin.
Ba da umarni haziƙin darakta Kamal S. Alƙali. Ku tare mu a kasuwa.